أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 263 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari, mai rasuwa a hijira ta 256, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 1175 zuwa hadisi na 1183 insha Allah. Yana ɗauke da bayani na biyu akan nau'ukan zama. Bayani na biyu akan nau'ukan zama. Al-Imam Bukhari ya yi babi na 558, babul ihtiba'i fi thawbi, babi game da lulluɓa da mayafi ana zaune. A lulluɓa da mayafi ana zaune shine al-ihtiba. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني الليث بن سعد الفهمي قال حدثني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب. ابن شهاب شين الإمام الزهري. قال الإمام الزهري يتي أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص. سعد بن أبي وقاص صحابي النبي محمد, yana da yaro sunansa Amiru, ana ce masa Amiru bin Sa'ad, tabi'i ne. To shi ya rawaito hadisin, amma ba daga mahaifinsa ba, ba daga mahaifin shi Sa'ad bin Abi Waqqas ba. Ya rawaito hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Yace anna Aba Sa'id al-Khudri, Amir bin Sa'ad ya ce Abu Sa'id al-Khudri kala ya ce naha Rasulullah, manzon Allah ya hana an libsataini, game da salon sanya tufafi iri biyu, salon sanya tufafi iri biyu, wa bai'ataini, da kuma ciniki iri biyu. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tufafi ba, salon sanya tufafin shi yake nufi da libsataini. Sannan wa bai'ataini, da kuma ciniki iri biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taras da Larabawa suna da al'adu masu yawan gaske. Waɗannan al'adu ne Annabi ya dinga kwaskwarima, mai kyau ya tabbatar da shi, mara kyau kuma Annabi ya hana. Al'adu suna da ɗimbin yawa. Wato shi ne yasa Muhammad bin Abdul Wahab A tarihi babu wani malamin da ya yi littafi kamar shi a wannan salo, ya rubuta littafi musamman game da adatul jahiliya, ya ƙirga al'adun Larabawa, al'adun da Larabawa suke riƙe da shi kafin zuwan Annabi Muhammad. Ya rubuta al'adun a littafin. Littafin yana da muhimmanci saboda in ka ɗauki littafin zaka ga al'adun Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad, kuma kowace al'ada ga irin matsayin da ta samu a wajen Annabi, ko dai Annabi ya tabbatar da wannan al'ada ko kuma ya hana ta. To ba wai al'adu guda biyu ne kawai ba, shi dai a nan hadisin yana faɗa yana cewa wato Annabi ya taɓa hana salon sanya tufafi biyu da kuma nau'in ciniki guda biyu a kalma ɗaya, wato a lokaci guda, a lokaci ɗaya Annabi ya haɗa abu biyu ya hana su. Ba wai iyakan al'adu marasa kyau ɗin ba kenan. Al'adun Larabawa marasa kyau sun fi 500 waɗanda Annabi ya yi makuskwari ma, suna da yawa. Amma a nan yana magana ne akan al'adu guda biyu. Al'ada ta farko ya ce libsataini, salon sanya tufafi iri biyu Annabi ya hana, Larabawa suna da wannan salo. Sai kuma bai'ataini, salon ciniki biyu, nan ma Annabi ya hana a lokaci ɗaya. Shi ne sai ya ce naha anil mulamasati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin taɓawa, cinikin taɓa kaya, cinikin taɓa tufafi, shine almulamasa. Kaga ya fara bayani game da cinikayya din kafin ya zo da bayani game da salon sanya tufafi guda biyu. Naha anil mulamasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin taɓa tufafi, wal munabaza, da kuma cinikin jifa, shine ake kira al munabaza. Sai yasa ya ce fil bai'i, a cinikayya Annabi ya hana taɓawa da jifa a lokacin ciniki. Wannan shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Amma daga nan zaka ga an fassara abin da bayani ya zo akai, sai aka yi fassara wal munabaza. Me ake nufi da al munabaza? Sai ya fassara. Waye ya fassara? Ba Abu Sa'id al-Khudri ba ne. Hadisin ya tsaya a can. Wannan shi ake kema al-idraj. Al-idraj shine wannan ya ɗauko hadisi daga sahabi, da sahabi ya faɗi magana, shi wanda ya rawaito hadisin daga sahabi sai ya saka fahimtar shi ba tare da ya ce ni kuma fahimta ta kenan ba. Saboda haka da ya karantar da mutane sai magana ta zama ɗaya. In mutum ya ji magana sai ya ɗauka duk ta sahabi ne, alhali maganar mutum biyu ce. Kaga shi abin da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa shine naha Rasulullah al-libsatayn wa bai'atayn, naha anil mulamasati wal munabazati fil bai'i. Wannan shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Amma daga nan fassaran da aka yi makalmar al-mulamasa da al-munabaza, fassaran wannan kalma ba Abu Sa'id al-Khudri ne ba, waye yayi? Malaman hadisi sun gano wanda ya shigar da wannan abin shine al-Imam az-Zuhri. Ai in ka dubi hadisin akwai Ibn Shihab. Wannan Ibn Shihab, al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri shine ake kira al-Imam az-Zuhri. Wani wurin zaka ga an kira shi al-Imam az-Zuhri, wani wajen zaka ga an kira shi Ibn Shihab, wani wurin kuma sai a hada ma Ibn Shihabin az-Zuhri. Al-Imam az-Zuhri shine wanda ya kawo wannan idraji din, idraji ya shigar da fahimtarsa a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Shi ya shigar da wannan fahimta din. Hada tafsir al-zahir, ba wai fassaran Abu Sa'id al-Khudri ba ne. To ka'ida ta ilimi, idan za ka yi korafi akan maganar wani sai ka yi alama ka ce fahimta ta. To a wancan lokaci da yake ba a yin hakan, shi yasa sai hadisin ya zama na mutum ɗaya. Amma da ka ji hadisin za ka gane cewa maganar ba ta mutum ɗaya ba ce. Farkon hadisin zuwa nan maganar Abu Sa'id al-Khudri ne, sahabin manzon Allah. Daga nan kuma fa fassaran da aka kawo al-mulamasa. Me ake nufi da al-mulamasa?
Kaga dai fassara. To wannan fassaran ba ta Abu Sa'id al-Khudri bace, ta al-Imam Az-Zuhri. Me ake nufi da al-mulamasa? Annabi ya hana cinikin tabawa da cinikin jifa. Yaya suke? Shine al-Imam Zuhri ya fassara mana. Sai ya ce al-mulamasa, cinikin tabawa, an ya Masar rajulu saubahu, shine mutum ya taba tufafin. Wal munabaza, cinikin jifafa, yanbudhul akharu ilaihi thawbahu, wani ya jifa ma tufafinsa. Wa yakun zalika bai'ahum, saboda ka wannan abin sai ya zama ciniki kawai an gairi nazarin, ba tare da an ga abin da za a saya ba. Wato ba sai ka saya ba, in ka taba kawai yayi, ko in kai jifa akai. To wannan ya samu bayanin masana daban-daban a can zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad. Akwai cinikayya masu yawan gaske, ba biyun nan kaɗai ba ne, suna da yawa. Daga cikin waɗannan cinikayya akwai waɗanda annabi ya tabbatar da su, akwai waɗanda annabi ya haramta su saboda sun saba ma shari'ar Allah. Daga cikin cinikayyar da Allah ya haramta shine waɗannan nau'ukan cinikayya guda biyu. Misali, al-Imam an-Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, yana sharhu sahihi Muslim, juz'i na 10, shafin 193, ya ce wa amma nahyuhu anil mulamasati wal munabaza, da annabi ya hana waɗannan cinikayya guda biyu, faqad fassarahu fil kutubi bi ahadil aqwali fi tafsirihi. Malamai sun fassara waɗannan cinikayya guda biyu ɗin, sun bayyana yadda ake yin su a zamanin jahiliya. Za ka ga bayanin daban-daban. Sai ya ce wa li ashabina salasatu awjuhin fi ta'wilil mulamasa. Idan muka ɗauki cinikin taɓa kaya, cinikin taɓa tufafi wanda annabi ya hana, a fahimtar mazhaba ta al-Imam Shafi'i, ya ce ana fassara kashi uku ne. Na ɗaya, ta'wilu Shafi'i, kamar yadda al-Imam Shafi'i ya fassara yadda wannan ciniki yake a zamanin jahiliya, wa huwa an ya'tiya bi sawbin matwiyin. Al-Imam Shafi'i ya ce a zamanin jahiliya kai ne zaka zo da tufafinka a naɗe. Dama in ka tafi shagon da ake sai da tufafi, zaka gan shi a naɗe yake ai. Aw fi zulmatin, ko kuma zaka yi cinikin wannan tufafin a duhu, ɗakin babu haske. Fayalmisahul mustamu, shi mai cinikin zai taɓa. Fayaqulu sahibuhu, sai mai wannan kayan, mutumin da ke da shagon, sai ya ce bi'tukahu huwa bi kaza. Ka taɓa? Ce ina taɓa. Ce to na sayar maka kaza. Ɗakin akwai duhu, ko kuma tufafin a naɗe, kaga ba a warware shi ba, yana naɗe. Kai ne kana son babban riga, dama a naɗe take. Bisa ka'ida ya kamata ka warware ka duba ka gani ko cikin da wajen duk ɗaya ne. To a naɗe ɗin in ka taɓa, ko kuma ɗakin a duhu, saboda ka in ka taɓa wannan sai ya ce to na sayar maka kaza. Fa yaqulu, zai ce idza lamastahu fa huwa mabi'un laka. Idza lamastahu fa huwa mabi'un laka, in ka taɓa to an sayar ma. Daga cinikin taɓawa kenan. Saboda haka zaka sai abu a duhu, kawai dai ka taɓa, idan ka fito haske, in ma ba babbar riga ba ne kai ka jiyo. Kaga akwai zalunci. Ko kuma kaya za a kawo maka shi a ɗaure, gwanjo a dila, sai a ce to gashi nan an sayar maka, ba baka duba ba. Shine yasa al-Imam Nawawi ya ce wala khiyara laka idza ra'aytahu, kai baka da zabi idan ka je ka buɗe kayan ka ga abin da ke ciki, baka da zabi. Domin asali a shari'a mutum yana da zabi. Duk sa'ilin da kai ciniki sai ka tafi ka taras da sabanin abin da kai ka nema, a ka'idar musulunci zaka dawo da shi, don ba shi ka nema ba. To khiyarul majlis, to wannan zahiri zalunci ne.
Zahiri zalunci ne. Al-Imam Shafi'i ya ce to haka suke a zamanin jahiliya. Sai annabi ya ce ba a daina, saboda ba shakka akwai cuta a ciki. Wasani ya ce na biyu, an yaj'ala nafsal lamsi bai'an fa yaqulu idza lamastahu fa huwa mabi'un laka. Wani in yana da shagonsa, shi gaba ɗaya ma ƙa'idar shagon shine duk abin da ka taɓa to ka saya. In kar ka yadda ka taɓa, in ka taɓa to ka saya kawai. Shi yasa ake kiran shi cinikin taɓawa. Wasalis, al-imam Shafi'i ya ce na uku, an yabi ahu shay'an ala annahu mata yamassuhu in qata'a khiyarul majlis wa ghayruhu. Zai zo, ka zo shagon mutum kana buƙatar kaya, to ga kaya nan kana iya ɗauka ka duba, amma fa in ka taɓa to sharaɗin zaɓi baka da shi, baka da wannan sharaɗi na zaɓi, amma ba za a tilasta ka cinikin ba, amma in ka saya ba sharaɗin zaɓi, matuƙar ka riga ka taɓa shi. Al-imam Shafi ya ce wa hadal bai'u batilun, duk waɗannan nau'ukan cinikayyan haramun ne, dukansu shari'a ta haramta. Ala jami'i ala ta'wilati kulliha, duk waɗannan fassarori da aka yi. Wannan fassarar ma fassara ce ta al-Imam Shafi'i kawai, kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa, domin in ka dubi sharhin wannan hadisin zaka ga bayanin irin wannan cinikin yana da salo daban-daban a zamanin jahiliya. To annabi ya hana cinikin da za a yi sharaɗi in ka taɓa ya zama naka, wannan cinikin gaba ɗaya ba shi da kyau. Wal munabaza, sai ya fassara kuma menene al munabaza, cinikin jifa shine al munabaza. Yanbudhu al akharu ilayhi thawbahu, shine ɗaya ya jefa masa tufafinsa, ya jifa ma tufafinsa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Buyu, babu ibtal bai'il mulamasa wal munabaza. Yayi babi musamman akan wannan cinikin, an haramta cinikin taba tufafi da kuma cinikin jifa. Hadisin Abu Huraira, anna Rasulullahi naha anil mulamasa wal munabaza. Kaga a nan ya kawo mana hadisin Abu Sa'id al-Khudri, amma Sahihu Muslim akwai riwayar Abu Huraira wanda shi ma ya tabbatar da wannan. Sannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babul bai'il mulamasa, shi ma riwayar Abu Huraira. Nuhiya an bai'ataini, an hana cinikayya guda biyu. Sai ya ce allimasi wan nibazi, allimasi wan nibazi. Hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, waɗannan dukkan su sun inganta. Al-Imam Nawawi ya ce to cinikin jifa kuma yana sharhin wannan hadisin. Al-munabaza lahu awjuhun aidan, shi ma yana da fuskoki da yawa yanda suke yin shi a zamanin jahiliya. Na ɗaya, an yaj'ala nafsan nabdhi bai'an, wa huwa ta'wilu Shafi'i, da shi al-Imam Shafi'i yana cewa a zamanin jahiliya mutum idan ya zo sayan kaya to zai ce in yayi jifa da dutse, in yayi jifa da dutse, dutsen tufafin da ya fada a kansa, to an gama cinikin, cinikin ya kullu. An ya kula bi'tuka fa idza nabastuhu ilayka in qata al-khiyar wa lazima al-bay'. Na biyu, ka zo shagon mutum zaka sai kaya, sai ya ce to idan na jeho maka kayan to magana ta kare, ciniki ya kullu. Al-salis, na uku, al-muradu nabdul hasati kama fi bai'il hasati, wa hadha al-bai'u batilun lil garari. Wannan cinikin haramun ne. Yana cewa shine wanda suke amfani da dutse, ko dai mai saya ya ba da kuɗi ga kayana a gaban shi, kamar cinikin gwanjo, ga tufafi a gabansa, saboda haka sai ya biya kuɗi. In na yi jifa da dutse, inda dutsen ya faɗa, to wannan tufafin shi aka saya. Kana iya jifa tufafin ya faɗa akan wani kyalle kawai, kaga kayi asara. Don haka in ka dubi Bidayatul Mujtahid a mujallar nabi shafin 120, Ibn Rushd ya ce waɗannan cinikayyan haza qimarun, kamar caca ne, saboda in ka ji kai jifa da dutsen yana iya faɗuwa akan tufafi mai tsada, yana iya faɗuwa akan tufafi mara tsada, saboda ka caca ce kawai.
Yana cewa amma bai'ul mulamasa, cinikin taba tufafi, fa kanat suratu fil jahiliya, a zamanin jahiliya, an yalmisa rajulu sauba wala yashura. In ka zo sayan kaya ba za ka warware kayan ba, in a naɗe yake sai dai ka taɓa shi, au yabta'ahu laylan, ko kai cinikin sa a cikin dare. Wa hadha mujma'un ala tahrimihi, wanda duk malaman sunna sun tabbatar Annabi Muhammad ya haramta wannan. Domin cinikin da za ka yi a cikin duhu, kaga akwai yaudara, akwai kasada, akwai kasada, kana iya sayan abin da ba shi ka zo nema ba. Shine ya ce wa sababu tahrimihi, dalilin da yasa Annabi ya haramta irin wannan cinikin, aljahlu bis sifa, shine ka jahilci siffar abin da ka saya. Ka sayi abu ne amma baka da sanin abin da yake ciki. Ko da yake abin da ake ce ma bai'ul garar, cinikin kasada, cinikin kasada har yanzu muna yi, domin malaman sunna sun ce ita kasada din ana duba mai yawa da kuma mara yawa. Akwai kasada mara yawa, kuma akasari za ka samu cinikin kasada mara yawa muna yin ta har yanzu. Misali, za ka tafi ka sai, za ka taho kana son za ka sayi man goge baki, misali Maclean, ai za ka ga kwali za a sayar maka, kwali ne za a sayar maka, illa dai a jikin kwalin an sa hoton Maclean din. Saboda ka biya ka saya, in ka je gida ka buɗe ba ka ga Maclean ba fa, kaga kasada ce. Amma malamai suna kiran shi ƙaramar kasada. Ƙaramar kasada domin mafi yawan mutane sun san in an buɗe Maclean ɗin za a samu. Da kamar an san akwai yaudara da yake faruwa ta haka, to ba shakka cinikin da ya zama haramu. Kuma haka ne, za ka sai buhun shinkafa a ɗinke, ya kai ka tabbatar shinkafar ce? Kaga shi ma bai ulgarar ne, cinikin kasada ne, amma kasadar kaɗan ce, domin akasari an san cewa abin da ke cikin shinkafar ne, ka je za ka gani. So ba wai kowane abu ne yake shiga cikin, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya ya magana a littafinsa I'lamul Muwaqqi'in, yayi bayani game da cinikin kasada gashi nan iri-iri. To tun a zamanin jahiliya akwai shi kafin zuwan Annabi Muhammad. Wannan kasadar ta yi yawa, kasadar ta yi yawa har ta ɗauki siffan caca. Domin ka shigo shagon mutum a cikin dare, tsarin cinikin shine duk kayan da ka taɓa za ka biya kuma ya zama naka, ko ba za ka dawo da shi ba. Kaga wannan kasadar ai ta isa da caca ne kawai. Amma abin da ka saye shi hakikatan gashi nan zahiri shinkafa ce, saboda ka biya kuɗin ta ka ɗauka, wannan kasadar kaɗan ce. Saboda akasar mutane na zuwa suna saya suna tafiya, kuma ba a cewa an je an buɗe ba a ga shinkafar ba. So don haka kasadar ma iri biyu ce a ƙarƙashin fiqh. To shi wannan kasadar ta yi muni, shi yasa Annabi sai ya haramta ta. Amma akwai kasadar da manzon Allah bai haramta ba ta sashin cinikayya. Shine malamai suke cewa kana iya sayan gida, don duk gidajen da muke saya yanzu cinikin kasada ne. Misali, da ka sai gida baka san me kasan gidan ba. Da nan ba mu da matsala, amma wasu ƙasashe ana iya gini alhali ƙasan rami ne, kana ciki wata rana kawai sai ka ruka. To amma wannan ƙasar da karama ce, saboda duk an sani inda duk ka sai gida insha Allah ƙasar gidan babu damuwa akai, ba a samun larura. To ire-iren waɗannan duk suna ƙarƙashin bai'ul garar. To bai'ul garar in yayi muni yana zama alƙimar. Cinikin kasada idan yayi muni yana zama caca. Don haka yasa malamai suke cewa duk abin da ya zama a yaudara na iya shigansa, kai ka sani, to bai kamata ka yi shi ba. Idan ka yi shi, da kai da mai cacen matsayin ku guda ne. Wannan ta bayanin Ibn Rushdi wanda yana cikin Bidayatul Mujtahid, ya ce a zamanin jahiliya suna yi. Suratu fil jahiliya an yalmisa ar-rajulu sawba wala yanshurahu aw yabta'ahu laylan. Kai cinikin abu a cikin duhu da daddare, sai ce wa hadha mujma'un ala tahrimihi. Duk malaman suna sun haɗu akan cewa haramun ne. Dalilin sa kuwa saboda baka san siffar abin da ka saya ba. Wa amma bai'ul munabaza, cinikin jifa, fa kana an yanbiza kullu wahidin min al-mutabayi'ain ila sahibi sawba min ghairi an yu'ayyana anna hadha bi hadha.
Bal kanu yaj'aluna zalika raji'an ila al-ittifaqi. Mutum zai ɗauki tsakuwa ya jefa, in ka jefa duk in tsakuwan ya faɗa kan tufafi, wannan cinikinsa ya riga ya kullu. Suna yana da siffofi daban-daban, yana da siffofi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana waɗannan nau'ukan ciniki guda biyu, wanda zaka ga bayanin su mai yawan gaske. Akwai malaman da suka rubuta littafi musamman akai saboda yana da bayani mai tsawo. To dama abu biyu ne, ciniki biyu da salon sanya tufafi iri biyu, shine sai ya kawo na ƙarshe, wallibsataini, sai tufafi, salon sanya tufafi iri biyu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Na farko, ishtimalu samma'i, kurman lulluɓa, kurman lulluɓa. To sai al-imamu Zuhri ya fassara, kaga bai bambanta maganar Abu Sa'id al-Khudri da nashi ba, sai ya ce wasamma'u, me ake nufi da kurman lulluɓa? An yaj'ala tarfa sawbihi ala ihda atiqaihi. Wannan fassara guda ne, mutum ya daga gefen tufafinsa ya saka akan kafadunsa, fa yabdu ahadu shiqqaihi, gefen jikinsa sai ya bayyana, laisa alaihi shay'un, babu komi. Wanda galibi zaka ga mutane musamman idan mutum ya saka babban riga babu ya ciki, in ya daga gefe sai ka hangi jikin shi. Annabi ya hana idan babu wani tufafi a jikinka, saboda a lokacin zaka samu mutum mayafi guda yake da shi. To idan ko ya daga gefe guda, kaga yayi tsiraici. Wannan yana ta bayanin Ibnu Rajab, Fathul Bari, a mujallar na biyu shafi na 180, ya ce fa hasilu ma dallat alaihi al ahadith, domin akwai hadisai da aka samu waɗanda suka bayyana ishtimalu samma da ake cewa kurman lulluɓa, hadisai daban-daban. Abinda hadisan suke karanta da mu huwa an yalbasa sauban wahidan, ya sanya tufafi ɗaya, mutum ne yana da mayafi ɗaya, wa huwa rida'u, shi ake ce ma ar-rida, fa yashtamilu bihi ala badanihi min ghairi izarin, ya lulluɓe jikinsa da wannan mayafin, alhali ba shi da maɗauri, ba shi da maɗauri a mararsa, bai ɗaura komi ba, misali ba shi da wani bance ko pant ko wani abu da ya ɗaura, mayafi ɗayan nan shine ya lulluɓa da shi. To wannan fassara guda ne. To idan mutum ya yi haka, tunda ba shi da wani mayafi a ciki da ya ɗaura, thumma ya ba'a tarafaihi ala ahadi mankibaihi, sai ya ɗaga gefen nan ya sa a kafaɗa, ya ɗaga can ya sa kafaɗa, sai ya zama tamfar tsirara yake. Ka lulluɓa da mayafi ɗaya, to sannan sai ka ɗaga gefe ka yafa, ka ɗaga gefe ka yafa, kaga gefen jikinka duk wanda yake nan zai ga al'aurarka. Wa yabqa mankibahu al-akhar wa shaqquhu makshufa. Idan ka ɗaga gefe guda, to wannan gefen abu ɗaya yake, fatabdu auratuhu minhu, saboda ka kaga al'auran mutum ta bayyana. Wa bidhalika fassara samma aktharul ulama, akasarin malaman sunna sun fassara kurman lulluba da wannan fassara. Akasari sai ya ƙirga su kamar Sufyanu Thauri, kamar Ibn Wahbin, kamar al-Imam Ahmad, Abu Ubaidin, aksarul ulama. Aksarul ulama ya ce mafi yawan malaman sunna, da Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya hana kurman lulluba. Menene kurman lulluba? Sai suka ce ma'anarsa kenan, mutum yana da mayafi ɗaya tak da ya lulluba da shi, sai ya ɗaga gefe guda ya ɗora a kafaɗarsa, to kaga wannan gefen gaba ɗaya al'aurarsa ta bayyana. La shakka yana faruwa ga mutanen ƙauye, musamman a zamanin jahiliya larabawa suna yi, saboda haka sai annabi ya hana, saboda al'aurar mutum tana bayyana. Wa inna ma sunnal ittiba'u lil muhrim, shine Ibnu Rajab ya ce ai in ka lura, in mutum ya tafi aikin haji ko in mutum ya je umra, idan ka tafi umra kyalle biyu kake amfani da shi, kana ɗaura ɗaya sai ka yafa ɗaya, kana ɗaura ɗaya sai ka yafa ɗaya. To sannan Idan aka taho tawaful qudum, tawaful qudum shine tawafin da ka shigo Makka. Duk sa'ilin da ka shiga garin Makka, to tawafin da zaka yi wannan shi ake kira tawaful qudum. Ka'idarsa ita ce namiji ana son ya buɗe kafaɗarsa ta dama, ya rufe kafaɗan hagu, ya buɗe kafaɗar dama, ya rufe kafaɗar hagu. Kaga kenan zai yi tawafi. Sai Ibnu Rajab ya ce ai abin da yasa aka ce sunna ce ka buɗe kafaɗar dama, li'anna alaihi izaran, saboda ai kana ɗaure da akwai maɗauri a amararka, shi yasa aka ce ka ɗaga kafaɗar dama, ka bayyana kafaɗar dama. Falau kana alal musalli izarun wa qamisun, amma idan mutum misali yana da riga, yana da yar ciki kamar babbar riga, mutum yana da wata riga a ciki kamar singlet ko wani abu, ko kuma yana da wando, sai ya ce jaza lahul ittiba, wannan ba laifi ba ne dan ya daga gefen babbar rigansa. Saboda haka idan mutum yana sanye da babbar riga amma a cikin jikinsa akwai tufafi, akwai wando, daga gefe guda ba laifi ba ne. Abin da yasa annabi ya hana, saboda ai mutum in ya daga gefe guda din ba shi da wando, ba shi da madauri, al'aurarsa ce za ta bayyana. To da dalilin da yasa aka halatta mai umra da mai aikin hajji namiji idan ya tafi dawaful qudum zai abin da ake kira al-ittiba'u. Al-ittiba'u shine kashfu mankibahul ayman, namiji ya buɗe kafadarsa ta dama a dawafin da zai yi, dawafin farko, wanda wannan ya tabbata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce fassarar da akasarin malaman sunna suke yi game da kurman lulluɓa, nau'in sanya tufafi wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana, ta bayanin Abu Sa'id al-Khudri sahabinsa, Allah ya kara masa yarda. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Rajab, Ibn Hajar a mujallar na farko shafin 475 ya ce qala ahlul lugha, masana harshen larabci su fassaran da suke makurman lulluɓa ya bambanta da fassaran malaman fiqh, inji Ibn Hajar da yake fassara wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri. Su masana harshen larabci suna cewa an yukhallila jasadahu bi thawbi la yarfa'u minhu janiban wa la yubqi ma yukhriju minhu yadahu. Asali idan ka dubi masana bayanin masana harshen larabci, su suna cewa ishtimalu samma, kurman lulluɓa shine mutum ya kasance ba shi da komai a jikinsa sai dai mayafi, ya dukunkune a cikin mayafin, la yubqi ma yukhriju minhu yadahu, babu ta inda zai fidda hannunsa. To Ibn Qutayba yana cewa sumiyat samma, ai abin da yasa aka kira shi kurma kenan, saboda mutum ya lulluɓa gaba ɗaya babu inda hannunsa zai fito, li'annahu yasuddu manafidha kullaha, mutum sai ya toshe kafafen jikinsa gaba ɗaya da wannan tufafin. Fatasiru kasakhrati samma, saboda haka sai zama kamar kurman dutse, allati laysa fiha kharqun, kamar kurman dutse wanda ba shi da kafa. Mutum ya rufe jikinsa da tufafi ta ko'ina, ya kukkulla ko'ina. A zamanin jahiliya suna haka, babu shakka. Shi yasa akasarin malaman masana harshen larabci su haka suke fassara kurman lulluɓa. Su kuma malaman fiqhu fa shine suke fassarawa da wancan fassaran da Ibn Rajab ya kawo, ya ce akasarin malaman sunna abin da suke faɗa kenan. An yaltahifa bi sawbi, kai ne kake da mayafi ɗaya, thumma yarfa'uhu, bayan ka lulluɓa sai ka ɗaga gefe min ahadi janibaihi fa yada'uhu ala mankibaihi, sai ya ɗaga sai ya ɗora akan kafada, fa tasiru farjuhu badiyan, sai al'auransa ya bayyana. Kaga fassara kashi biyu kenan. Amma asali kalmar ijtima'u samma, kamar yadda Ibnu Qutayba ya faɗa, ta fi dacewa da fassaran da masana harshen larabci suka yi. Masana harshen larabci suna cewa kurman lulluɓa shine ka rufe jikinka da mayafi, Ba ka da komai sai wannan mayafin, kuma ka kukkulla ko ina, ba ta inda hannu zai fita. In ka dubi sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 14, shafin 262, ya ce qala ulama, malamai sun ce fassara biyun nan so ake yi. Sai ya ce fa'ala tafsiri ahli lugha. Saboda haka in mun dubi yanda masana harshen Larabci suke fassara ishtimalus samma, kurman lulluba, sai ya ce in mun duba a nan, idan aka ce annabi ya hana, yukrahu al-ishtimalul mazkur, wannan hanin makaruhi ne, bai kai ga haram ba. In ka dubi fassarar da masana harshen Larabci suka yi, me ake nufi da kurman lulluba? Ka sa mayafi, ka ɗaure jikinka ta ko'ina, ba wata kafa da hannu zai fita. Wannan abin da kai sai aka ce annabi ya hana. Me yasa annabi ya hana? Me yasa annabi ya hana? Hikimar ita ce li Allah ta'rida lahu haja, ba mamaki yanda kai din. Kamar misali, mutum ne da daddare mayafinsa guda, sai kukulla ko ina yana ciki ya dukunkune. Sai al-Imamu Nawawi ya ce to idan kunama ta harbe shi, ta ina zai fito? Sai dai ta mutsu mutsu a ciki, domin daf'i ba'dil hawami, ko ga maciji ta zo ya shigo cikin bargon, kaga ya shiga fitina. To sai ne malamai suka ce to a wannan sai a ce makaruhi ne, makaruhi ne, shi yasa annabi ya hana, saboda zaka iya cutuwa. Au da zalika fa ya'suru alai. Al-imam Nawawi ce to kaga zai samu wahala kafin ya fita daga abin da ya kukkulle ya shiga ciki. Aw ya ta'azzaru fa yalhaquhu ad-darar, ko ƙarshen ta ma ya kasa fitan, kaga kenan zai cutu, dan idan maciji ya sare shi a irin wannan yanayi bai iya fita ba, kaga ƙarshen ta dafin ya halaka shi. Wannan fassaran masana harshen Larabci. Sai ce to in ka dubi fassaran malaman fiqhu kuma, ala tafsir fuqaha, malaman fiqhu suka ce abin da ake nufi da ijtima'ul samma, kurman lulluba, shine mutum yana da mayafi ɗaya, sai ya daga gefe guda ya yafa kafadarsa, kuma ba shi da wando, ba shi da wani kyalle da ya daura a marasa. To in ka dubi wannan, in aka ce annabi ya hana, to wannan hanin kuma haramun ne. Me yasa aka ce haramun? Yace al-ihtimalul madhkur in kashafa bihi ba'd al-awra, saboda idan za a ga al'auran musulmi, kaga abin da aka aikata din ya zama haramun. Saboda haka wannan haramun ne idan musulmi yana da mayafi ɗaya ko yana da babban riga bai saka wando ba, ya ɗaga gefe, haramun ne. Bai sa aka ce haramun? Ganin al'auran musulmi haramun ne. Amma wancan fassara ta malaman luga, mutum ya dukunkune kansa a cikin mayafi guda, ya hana wata kafa da hannunsa ma zai fita, wannan ba za a ce haram ba, sai a ce makaruhi ne, don zai cutar da kansa ne. Amma wannan tunda al'aurarsa ce za ta bayyana, kaga haramun ne. Shi yasa al-Imam Nawawi ya ce in ka dubi kowace fassara ya nuna cewar dai irin wannan lulluɓin ba shi da kyau. Wannan ma za ka gani a littafin Nailul Awtar, mujallal nabi, shafi na 66. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بمقارسة وأن حديث واللبسة الأخرى، واللبسة الأخرى ɗaya salon sanya tufafi da annabi ya hana. Dama ya ce salon sanya tufafi biyu annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan shi ne al-libsatul ukhra, ɗaya salon sanya tufafi da annabi ya hana, in ji Abu Sa'id al-Khudri, shine ihtiba'uhu, mutum ya lulluɓa bi saubihi, da tufafinsa, wa huwa jalisun, alhali yana zaune. Zaman kafa kafafu shi ake nufi da al-ihtiba. Mutum yana zaune ya kafa kafafunsa, sai ya sanya mayafi, laisa ala farjihi minhu shay'un, kuma babu komi akan al'aurarsa, ba shi da pant, ba shi da wani kyalle da ya rufe al'aurarsa, sai dai mayafin mutum ya rufe kuma ya kafa kafafunsa, ƙarshenta al'aurarsa za ta bayyana. Rawahul Bukhari. Mun yi magana akan wannan hadisin a baya. Al-Imam Bukhari ya ruwaito shi yana babu ihtimali samma, Musamman ya mishi babi ishtimalu samma, kurman lulluɓa, yayi babinsa a Sahih Bukhari, hadisi na 5820, da kuma al-Imam Muslim, babu ibtal bai'il mulamasa, hadisi na 1512. Kaga annabi yana cewa idan kana zaune ka sanya mayafi, ka ruhu da mayafi, sai ka kafa kafafunka ka rufu da wannan mayafin, yana cewa annabi ya hana idan dai baka da wani abin da ke ga ya rufe maka al'aura, baka da wando, babu pant, wani bance da kasa wanda zai rufe maka al'aura, to kai irin wannan zama annabi ya hana. Zai ƙara bayani a kansa a gaban insha Allah. Sai babi na 559, man ulqiya lahu wisada, mutumin da aka jefa mar mayafi, matashi, shine alwisada, matashi. Suna kiran shi alwisada, matashi, ana kana iya cewa kushin. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا عمرو بن عون الواسطي قال حدثنا خالد بن عبد الله المزني عن خالد بن مهران الحذائي عن أبي قلابة الجرمي، سننس عبد الله بن زيد أبو قلابة، أبو قلابة الجرمي، قال يتي أخبرني أبو المليح، أبو المليح يبان لاباري، أنا ce masa Abul Malih ibn Usama al-Hudhali, shi yake ba ma Abu Qilaba labari, ya ce da kaltu ma'a abika, yana gaya ma Abu Qilaba, ya ce da ni da babanka mun shiga wajen sahabin manzon Allah. Kaga kenan bayan rasuwar Annabi Muhammad, wannan tabi'ai ne. Abul Malih tabi'i ne, yake gaya ma Abu Qilaba, yake gaya masa da ni da babanka, babanka Zaidu bin Amrin, shine ya ce ma'a abika Zaidin, da ni da babanka Zaidu bin Amrin mun taɓa shiga ala Abdullahi bin Amrin, wajen Abdullahi bin Amrin, sahabin manzon Allah Abdullahi bin Amrin. To sai da muka shigo wurinsa, fa haddathana, sai ya ba mu labari, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam zukira lahu saumi, wata rana an gaya ma annabi irin azumin da nake yi. Labari ya isa ga annabi Muhammad. Baban shi ne kai karan shi, wanda mun karanta labarin a baya, yana azumi kullum ya kwana ibada, sai baban shi kai karan shi wajen manzon Allah. Shine ya ce fa haddathana anna nabiyya dhukira lahu sawmi, sai Abdullah bin Amr ya ba mu labari, annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mishi irin azumin da nake yi. Fa dakhala alayya, sai annabi ya shigo gidana, wato takanas annabi ya tashi ya zo gidan Abdullah bin Amr. Da ya taho gidana, fa alqaitu lahu wisadatan, sai na jefa masa matashi, matashi don kamar kushin ne, suna jingina, ko dai mutum ya zauna a kai ko ya jingina a kai, kaga girmamawa ce. Wannan matashin min adamin, matashi ne da aka yi da fata, an ɗinka fata, hashu halifun, an makare ta da soson kwakwa, soson kwakwa aka makare, fata ce aka saka soson kwakwa sai aka ɗinke, shikenan. Fajalasa alal ardi, na jefa ma annabi wannan matashi saboda me? Saboda annabi ya zauna a kai. Fajalasa alal ardi, sai annabi ya zauna a ƙasa, sai ki zaunawa akan matashin. Wasaratil wisadatu baini wa bainahu, sai matashin yake tsakanin annabi da ni. Kaga kenan annabi ya bar matashin yana tsakanin Abdullah bin Amrin da kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li, sai annabi ya min tambaya, amma yakfika min kulli shahrin salasatu ayyamin, yanzu kai azumin kwana 3 a kowane wata bai ishe ka ba? In ji annabi. Azumin kwana 3 a kowane wata bai ishe ka ba? Kultu, sai nace ya Rasulallah, yana maraicewa, ya Rasulallah, wato yana nufin bai isa ba.
Kala, sai annabi ce khamsan, to an baka kwana 5 a wata. Kultu, sai ce ya Rasulallah. Kala, sai ce tis'an, ai sab'an, to an baka bakwai. Kultu, sai na ce ya Rasulallah. Kala, sai ce tis'an, an ƙara mu yanzu tara a wata, kwana 9. Kultu, sai na ce ya Rasulallah. Kala, sai annabi ce ihda ashara, an baka kwana 11 a kowane wata. Kultu, sai na ce ya Rasulallah. Kala, sai ce la sauma fawqa saumi Dawud, babu azumin da yake sama da azumin annabi Dawud. To sai annabi ya fassara yanda azumin annabi Dawud yake, ya ce shatari dahri, rabin shekara. Idan aka ce rabin shekara, siyamu yawmin wa iftaru yawmin, an yi azumin yini guda, an sha yini guda. Mun yi sharhi a kansa a baya. Kuma wannan yana sahih Bukhari, yana sahih Muslim, fi kitab al-istidhan min jawami, yana al-jami' al-musnad na Imam Bukhari, hadisin 6277, ya kawo shi a babu saumi Dawud alaihi salam. Akwai babin da Imam Bukhari ya musamman akan falalar azumin annabi Dawud alaihi salam, hadisi na 1980, yana sahihu Muslim, babu nahi an saumi dahari liman tabarrara bihi, hadisi na 1159. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, ba shakka wannan ya tabbata. Amma ba maganar azumi yake kawo mana a nan ba, ai muna magana ne akan nau'ukan zama. Shine sai kawo hadisin Abdullah bin Amrin. Abin da yake karantar da mu, annabi ya shigo gidan Abdullah bin Amrin, Abdullah bin Amrin ya bashi matashi saboda ya zauna a kai, manzon Allah ya ki zama, fajalasa alal ardi, sai annabi ya zauna a ƙasa, ya ki zama a can ɗin. Wannan shine abin da yake so ya karantar da mu. In ka dubi sharhin hadisin, duk malaman haka suke cewa, kamar al-Imam an-Nawawi, sharh sahih Muslim, juz'i na 8, shafi na 47, fa alqaitu lahu wisada. Abdullah bin Amr ya ce da annabi ya shigo sai na jefa mar kushin. Me yake nufi? Fihi ikramu dhaifi, yana karantar da mu mu daraja bako, mu daraja bako, wal kibar, haka manyan mutane, wa ahlil fadli, da mutanen da suke da wata falala. Me yake nufi? Idan mutum ya shigo gidanka, abin da fi dacewa shine ka bashi a wurin zama da ya fi girma. Idan akwai mastaciya to a nan zai zauna. Ka ce na zo ga wuri. Shine abin da Abdullahi bin Amrin ya daraja annabi Muhammad. To sai mu duba kuma fajalasa alal ardi, shi kuma annabi sai ya ki zama, sai ya zauna a ƙasa. Me yake karantar da mu? Saratul wisada bainahu, baini wa bainahu. Yace ai annabi ya ki zama akan kushin din, sai zauna a ƙasa, sai ya bar wannan matashin a tsakanina da shi. Me yake karantar da mu? Bayanu ma kana alaihi nabi min at-tawadu'i. Shi kuma annabi yana karantar da Abdullahi bin Amrin rashin girman kai, wato tawali'u. Abdullahi bin Amrin yaro ne, ba ma sa'an manzon Allah ba ne. Annabi ya taho har gidansa, ya daraja manzon Allah, ya ce ga matashi, manzon Allah sai ya zauna a ƙasa dan ya karanta da Abdullahi bin Amrin at-tawabu, rashin girman kai, wa mujanabatul isti'thar ala sahibihi wa jalisihi. Malamai suna cewa ba wai annabi ya ki zama a kai saboda kushin din bashi da kyau ba ne koko, amma saboda ɗakin gaba ɗaya matashin guda ɗaya ne. Tunda matashin guda ɗaya ne, sai annabi ya ki zama a kai saboda me? Ya kamata annabi ya zama yana daidai da abokin zamansa. Idan abokin zamansa yana ƙasa, shi ma yana ƙasa. Shi yasa annabi bai zauna a can ba. Amma misali inda akwai wani matashin, Abdullahi bin Amr yana zaune, manzon Allah zai zauna a kai. Kar a ɗauka wai ba kyau a zauna akan kushin ɗin ne, ba haka ba ne. Kuma in ka dubi Fathul Bari, mujallal na 4, shafin 265, shi ma Ibn Hajar haka ya ce, ya ce fihi bayanu ma kana alaihi salatu min annabi min at-tawabu. Wannan shi yake nuna maka rashin girman kan manzon Allah. Annabi ba shi da girman kai. Wa tarkil isti'thari ala jalisihi, kamar da al-Imam Nawawi ya faɗa. Annabi bai son ya samu fifiko akan abokin zamansa. Saboda haka So samu idan yana sama duk kuna sama, amma annabi bai son yana sama ko kuna ƙasa, sai idan fa ya shafi al'amarin addini. Saboda ka sai ya hau mimbari ko zai karantar da wannan kuma saboda jama'a sako ya isa gare su. Amma in ana zaune ne, shi manzon Allah in ya ziyarce ka bai son shi yana sama kai kana ƙasa, sai dai ku zama duk kuna ƙasa din. Ibn Hajar ya ce kuma sannan in ka dubi yanda ma labarin ya zo, wa fi kauni lusadati min adamin haushuha lifun. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, soson da yake jikin kwakwa, idan an fasa kwakwa ainihin bawon akwai soso, wannan soson suke tarawa, shine sai a zuba, za a ɗinke fata sai a cike wannan fatar a yi matashi. Kaga ba yanda muke a zamanin yau ba, matashin nasu ma ba wani daɗi ne da shi ba. Shine Ibn Hajar ya ce wannan bayanu ma kana alaihi sahaba fi galibi ahwalihim fi ahdihi min ad-dhiqi. Wannan shi nuna sahabbai sun yi rayuwa mai kunci, babu wadata. Matashin nasu ma a yau in an kawo talaka ba zai amfani da shi ba, ko talaka ba zai amfani da irin wannan matashin ba, saboda su a zamanin su babu sauƙin rayuwa kamar da muke da shi a yau. Iz law kana indahu ashrafu minha. Ibn Hajar ya ce da a ce Abdullahi bin Amr yana da wani matashin da ya fi wannan daraja, la akrama biha nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, da ya daraja annabi Muhammad da wannan matashin. Wannan shi ya nuna rayuwarsu na cikin kunci. Wa fihi anna ta'atal walidi la tajibu fi tarki ibada. Kaga baban shi ya kai karansa wajen annabi, dan baban ya ce ka daina irin wannan azumin yayi yawa, yake bin umarnin baban. Shine Ibn Hajar ya ce ashe idan abu ya shafi addini, uba ba shi da iko akan ɗa. Wanda in ka lura a yau zaka ga da yawa iyayen sukan hana 'ya'yansu aikin ibada. Akwai wanda zai ce masa ni yawan sallan kan nan ma ka rage, eh, ko kafiya azumi, ya hana shi. Wanda shi ya nuna cewar idan uba ya hana ka ibada ba shi da hakki, kana iya ƙi. Don Abdullahi bin Amrin baban ya hana shi ya ƙi, sai da ya tafi kai ƙaransa a wajen annabi, shine annabi ya tashi ya zo har gidan ya same shi. ولهذا احتاج أمر إلى شكوى ولده عبد الله. Uban ya ga ba zai iya wani abu ba sai dai kai ƙaran ɗan wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yunkar alaihi nabiyyu. Sannan da annabi ya taho gidan bai ce ma Abdullahi bin Amrin kai ya zaka saba umarnin babanka ba, babanka ya ce ka daina azumi, bai faɗa mar ba. Ashe kaga ya nuna dan an bijire wa iyaye akan biyayya ga Allah da manzon Allah, wannan bai zama kuntatawa ga iyaye ba. Sai ce wa fihi tarkul fadili lil mafduli fi baitihi, ziyaratul fadili lil mafduli fi baitihi. Kuma Ibnu Hajar ce wannan hadisin sai yake karantar da mu yana da kyau babban mutum ya kai ziyara gidan ƙaramin mutum. Kaga annabi musamman ya tashi ya zo gidan Abdullahi bin Amr. Abdullahi bin Amr yaro ne, amma ya taho har gidansa. Wa ikramu dhaifi, sannan idan an zo wurinka ka daraja bako bi ilqa'il furush wa nahwihi wa nahwiha tahtahu, ko da akwai shimfiɗa ka ɗauko wata shimfiɗar ka ƙara saboda wannan bako naka. Shi kuma bakon fa tawabu'u za'iri, ya kamata ya zama mai tawali'u. Idan ya ga an tara mar abubuwa na girmamawa, bi julusihi duna ma yufrashu lahu, idan aka yi shimfiɗa ce a ku naɗe, ni a nan ƙasa zan zauna. Abin da ya faru da manzon Allah kenan. Wa Allah haraja alaihi fi dhalika, in ya zauna a kaifa babu laifi. Idza kana ala sabili tawadu wal ikram lil mazur, saboda ka je gidan mutum, saboda ka sai ya kawo babban kujera ya ce ka zauna, sai ka hau ka zauna, to ka daraja shi. Idan ka ce ba zan zauna ba a ƙasa saboda shi a ƙasa yake, sai ka sauko, ka dace da sunnar Manzon Allah. To akwai hikima babu shakka wanda ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na farko shafin 163. In ka dubi Zadul Ma'ad akwai babi da Ibn al-Qayyim yayi fi julusihi wattikaihi, zaman annabi, jinginar annabi, duk sai da ya magana akai, yaya annabi ke zama, yaya yake jingina. To sai ya ce Ya sake babu misali, ba wannan karo ba. Kaga nan annabi ya tafi gidan Abdullahi bin Amrin, Abdullahi bin Amrin ya jefa mar matashi, manzon Allah bai zauna a kai ba. Sai kawo misali na biyu, labarin Adiyu bin Hatimin At-Ta'i. Adiyu bin Hatim babban mutum ne tun a zamanin jahiliya, kuma ya shahara, Larabawa sun san shi, yana addinin Kiristaniti, ya zamanto maƙiyin manzon Allah ƙiyayya mai tsanani. Don haka ya bar ma ƙasar Larabawa ya tafi ƙasar Rum. Allah ya nufa yarsa ta musulunta, sai ta aika mishi, ta ce mar mutumin nan da baka so babu mai sauƙin kai kamar shi, shine manzon Allah. Ni ina ganin ka bar ƙasar Larabawa ka shiga ƙasar da ba su san ka ba, yaransu ma baka iya ba, wannan ba azanci ba ne. Ka zo ka samu manzon Allah ku zauna da shi. Babu mamaki idan ka zauna da annabi za ka gane cewa babu mutum kamar shi. Annabi zai yafe maka. Sai ya taho, ya taso daga ƙasan Turai sai da ya taho Madina. Falamma qadima Adiyu bin Hatimin da ahu ila manzilihi. Saboda haka sai ya aika wa annabi, sai manzon Allah ya biyo gidan da yake. Fa alqat ilaihi aljariya wisada yajlisu alaiha. Annabi yana shigowa sai wata baiwar Adiyu ta jefa ma annabi matashi akan annabi ya zauna a kai. Nan ma sai annabi ya yi irin abin da ya faru a gidan Abdullahi bin Amrin, faja'alaha bainahu wa baina Adiyin. Sai annabi ya sanya matashin tsakanin shi da Adiyu bin Hatim. Wa jalasa alal ardi, sai ya zauna a ƙasa. To Adiyu bin Hatim ya karantu a Kiristaniti. Ya ce da na ga annabi ya ƙi zama a kan matashi ya zauna a ƙasa, nan take sai hankalinsa ya kwanta. Ya ce fa'araftu annahu laisa bi malikin. Da ganin annabi ya haka nace kai, wannan ba mai mulki ba ne, bai zo don neman duniya ba. Annabi ya zauna a ƙasa, ya ce ina magana ta ƙare. Nan take kalmar shahada. Ashe kaga tawali'un da annabi yake akwai hikima a ciki. Wa kana yastalqi ahyanan, saboda haka yasa duk abin da annabi yayi zaka taras akwai wani darasi musamman akai. To amma waɗannan lokuta guda biyu da aka ce annabi ya ƙi zama akan matashi, kar ka ɗauka wai zama akan matashi ko zama akan kushin laifi ne. Shi yasa al-Imam Bukhari sai ya kawo mana hadisi na gaba. حدثنا مسلم بن إبراهيم، حدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن يزيد بن همير اليزني، يزيد بن همير اليزني، عن عبد الله بن بسر المازني. عبد الله بن بسر yaron sahabi ne, sunan babansa Busru bin Abi Busru bin Abi Busri Almazini. Baban shi shine Busru bin Abi Busrin Almazini, yaron shine Abdullah bin Busrin, yaron sahabi. To shi yaron sahabin ne yake ba da labari, ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam marra ala abihi, annabi ya taba wuce babansa, ya taba wuce gidan da babansa yake. Babansa shine Busr bin Abi Busrin Almazini, sahabi ne babu shakka. Annabi ya shiga gidansa, fa alqa lahu qatifa, sai ya jefa ma annabi wani bargo. Idan aka ce qatifa ana nufin bargo, mayafi mai kauri wanda aka rufu da shi saboda sanyi, ba wanda ake yafawa a yi tafiya da shi ba, shine qatifa. Da an ya jefa ma annabi bargo, fajalasa alaiha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan bargon. Ashe kaga kenan ba wai annabi yana kin zama akan matashi ba ne da'iman, akwai hikimar da ta sa manzon Allah yakan ki. Meye hikimar? Saboda shi abokin zaman nashi baya kan wani wuri, yana ƙasa, saboda haka shi ma manzon Allah sai ya dawo ƙasa ya zauna. Kaga wannan karo da aka jefa mar bargo, sai manzon Allah ya zauna akan bargon. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu istihbabi wad'in nawa kharijat tamri. Shi hadisin ya taho da bayani mai tsawo.
Kuma ya taho da ladubba daban-daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. واستحباب دعاء الضيف لأهل الطعام وطلب الدعاء من الضيف الصالح وإجابته لذلك. Duk wannan sunan babi guda ne. Al-Imam Muslim yayi babi ya ce mustahabi ne du'a'i dhayf li ahli ta'am, baƙo idan ya taho gida aka bashi abinci ya ci, bai kamata ya fita ba sai yayi addu'a, mustahabi ne. Sannan na biyu, talabi du'a min ad-dayf salih, kai ne wani mutumin ƙwarai ya zo gidanka, misali a ce malami, yana iya fita gidan ba tare da ya addu'a ba, ba laifi ba ne, amma kai sai ka ce to kafin a bar gidan a maka addu'a. Shi kuma malamin fa ijabatihi li zalika, ya kamata ya maka addu'a din. Saboda haka sai al-Imam Muslim yayi babi musamman akai, sunan babin kenan, hadisi na 2042. Abdullah bin Busrin a Sahihu Muslim, hadisin sa ya fi tsawo akan hadisin da ya kawo mana a nan, dan nan ya kawo shi kamar al-iktibas, illa kawai ya gutsuro dan magana takaitacciya dan ya ba mu mahallu shahid. Yana so ya karantar da mu cewa annabi yakan zauna akan abin da aka bashi, ba ko da yaushe ba ne annabi yake kin zama akan wani abu da aka bashi idan ya ziyarci wasu mutane. A Sahihu Muslim, Abdullahi bin Busrin ya ce, nazala Rasulullahi ala abi, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wajen mahaifina, ya zo zai wuce ga unguwarsu, saboda haka sai ya sauka a gidan Busur bin Abi Busrin Almazini, wannan sahabi din. Faqarrabna ilaihi ta'aman, saboda haka sai muka kawo ma annabi abinci, muka matso da abinci ga manzon Allah. Wa wataba alhaythu yujma'u at-tamru al-barni wal aqti wal madquq was sam, aka kawo wato wani akwashi wanda yake ɗauke da dabinai, bayan dabino akwai kitse, akwai cuku wanda suke yi da nonon raƙumi, abinci daban-daban aka kawo shi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akala minha, sai annabi yana ci. Summa utiya bi tamrin, bayan ya ci sai aka kawo mishi dabino. Fa kana ya'kuluhu, sai annabi yana cin dabinon. Wa yulqin nawa baina isba'ihi, sai annabi yana jefa ƴaƴan dabinon a tafin hannunsa. Wa yajma'u sababata wal wusta. Wannan shi ya karantar da yanda ya kamata idan mutum zai ci dabino. Ba daidai ba ne kana cin dabinon kana mai da ƙwayar cikin dabinon. Kaga annabi idan ya ci dabino sai yana tara ƙwayan a hannun shi. Saboda haka malamai suka gane duk mutumin da zaka bashi dabino ya ci, to ya kamata ka ajiye mai kwano kuma na tara ƴaƴan dabinon. Kenan idan ya ci dabinon sai ya zuba ƙwayan a gefe. Kaga in ba haka ba, mutum ya ci dabinon sai ya mai da ƙwayan cikin asalin kwanon, sai ya zama ƙazanta. Annabi sai ya karantar da mu ka tara a hannunka. Annabi sai yana tara a hannun shi, bai kushe mar ba. Nan ba mamaki mutanen gidan ba su da wani kwanon da za su kawo inda za a tara 'ya'yan dabino, amma abin da annabi ya yi sai ya karantar da su. Domin idan annabi yana tara ƙwayan dabino a hannunsa, ai kai mai gida ka gane ko ya kamata ka nemo abin da annabi zai zuba a ciki. Amma annabi bai ce kawo ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ne mai hikima, mai ilimi, mutum ne mai hikima kuma yana da ilimi. Saboda haka ba zai kushe maka ba, a kuma zai karantar da kai abin da in kana da basira za ka iya ganewa. To za ka ga mutum ya kawo maka abin nan kan akuya da ka bakunce shi, ba inda za a tara kashi. Ka san ka samu ba kauye sai ringa mai da kashin cikin gandan. Fa akala minha thumma utiya bi tamrin fa kana ya'kulu wa yulqi an-nawa bayna isba'i wa yajma'u as-sababata wal wusta. Shine malamai suka ce wannan ziyarar sai ta karantar da mu yanda ya kamata mai gida idan yayi bako, duk abin da ka san in an ci za a aje wani abu, ko dai kashi in an ci akwai inda za a tara kashi, to ka kawo inda za a aje kashin. Idan dabino ne, ka kawo kwanan da za a riƙa zuba 'ya'yan dabinon.
Dan maimakon a ringa mai da shi ko da a kan tire ne, zai iya zama ƙazanta, don wani ba zai so hakan ba. Amma idan ya zama akwai wani kwano musamman na tara waɗannan 'ya'yan dabino, to ka dace da sunnar Manzon Allah. Shine bayan ya ci, ka duba tsarin da mutanen gidan suka yi manzon Allah, ba su kawo abincin a lokaci ɗaya ba, wannan ma shi ya nuna ba laifi ba ne, don annabi bai hana su ba. Da farko da annabi ya shigo gidan, sai aka kawo masa abin da ya shafi kitse da abin da ya shafi nono da aka busar, abinci da suka yi wanda mutum zai ci mai nauyi. Da annabi ya ci, sai aka kawo mai dabino. Da annabi ya ci dabino, summa utiya bi sharabin, sai aka kawo masa madara. Ashe kaga ba laifi idan mutum ya taho a dinga kawo abinci kaɗan kaɗan kaɗan. Manzon Allah bai kushe musu ba. To da aka kawo madara, fasharibahu, da annabi ya sha, summa nawalahu allazi an yaminihi, sai miƙa wa na damansa, ya ce kai ma sha. Wannan sai ya karantar da mu ladabi na abinci. Duk sa'ilin da zaka ba da abinci, ya zama damanka shine farko. Nawalahu allazi an yaminihi, saboda haka yasa babin da al-Imam Muslim ya kawo hadisin, babin tsawon sa yana da abin nan, ya fi sauran babuka. Yace babu istihbabi wad'in nawa kharijat tamri wastihbabi du'a'i ad-dayf li ahli at-ta'ami wa talabi ad-du'a'i min ad-dayf as-salih wa ijabatihi li zalika. Duk sunan babi ɗaya ne, saboda hadisin yana ɗauke da darussa da yawa. To da annabi ya ba da abin sha ga na damarsa, ya ce faƙala abi wa akhadha bi lijami dabbatihi, sai babana, dan Abdullahi bin Busrin yaron sahabin ne, baban ne yake karantar da yaron abin da ya faru. Sai baban ya ce ma yaron, bayan annabi ya sha, sai annabi ya kama linzamin dabbarsa zai hau ya tafi. Sai baban ya ce, ya Rasulallah, ud'ullah lana, ya Rasulallah, ka mana addu'a. Ashe kaga ba laifi ba ne don bako ya bar gida bai addu'a ba. Kai kuma mai gida fa, ka nemi addu'a. Fa qala, sai annabi ya ce, Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum, ya Allah ka musu albarka arzikin da ka ba su, waghfir lahum, Allah ka gafarta musu, warhamhum, Allah kai musu jin kai. Wannan addu'ar sai ya zamanto mutane ɗaɗɗaya ne wannan da manzon Allah ya ziyarci gidajensu ya musu irinta. Mutane ɗaɗɗaya ne. In ka dubi bayanin al-Imam Nawawi, ya ce du'a ubaifi bi tawsi'atir rizqi, annabi yayi wa mutanen gidan Allah ya ƙara musu arziki, wal magfira kuma ya musu gafara, war rahma kuma ya musu jin kai. To abu uku ɗin nan, jama'a fi hadha du'a khairatid dunya wal akhirah. Wannan addu'ar sai ta hada alkhairin duniya da alkhairin lahira. Ashe kenan idan mutum ya ziyarci gidan wani, in zai masa addu'a ba lahira ɗaya zai roƙa masa ba, har duniyar ma. Manzon Allah ya ce, Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum, Allah ka musu albarka arzikin da ka ba su, waghfir lahum, Allah ka musu gafara, warhamhum, Allah ka yi musu jin kai. To kenan wannan hadisin shi ya tabbatar mana babu laifi dan mutum ya zauna akan abin da aka bashi na zama idan ya ziyarci gidan wani. A waɗancan kuma hadisai, wancan hadisin muka karanta yana nuna cewar ba laifi ba ne ka ƙi zama akan abin hawa, amma sharaɗinsa idan mutumin da ka ziyarce shi, shi ya zauna a ƙasa, a bisa ga abin da annabi ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam. Abin da manzon Allah ya karantar da mu, idan ka ziyarci mutum shi sai ya ƙi zama akan kujera, to komai girmanka ka dawo ƙasa. Wannan shine abin da manzon Allah ya aikata. Amma idan yana saman kujera sai ya baka wuri, ba shakka yana da kyau ka daraja. Shine ya faru a gidan Al-Busr bin Abi Busrin Al-Mazini, Allah ya kara masa yarda. Sai babi na gaba, babi na 560, al-qurfusa'u, zaman hada cinya da ƙirji. Mun yi magana a kansa, shine al-qurfusa'u. Yana littafin an-nihayat fi garib al-hadis na Ibn Hajar, Ibn al-Asir, a juz'i na 4 shafi na 47, ya ce hiya jilsatul muhtabi bi yadayhi. Dama Mun yi magana akan mutum yana iya zama ya kafa kafafunsa, ya riƙe kafafun da hannu, ko ya zauna ya kafa kafafunsa ya riƙe kafafun da mayafi, ko ya zauna ya kafa kafafunsa sai ya haɗa cinyarsa da ƙirjinsa. To wannan haɗa cinya da ƙirjin shine alƙurfusa. Amma idan mutum ya zauna sai ya kafa kafafunsa sai ya riƙe kafafun da hannuwa, wannan shine al-ihtiba'u wanda mun karanta shi a baya. To yayi babi yanzu akan al-qurfusa, mutum ya zauna sai ya haɗa kirjinsa da cinyarsa ya kafa kafafunsa. A littafin Umdatul Qari a mujallar na 22 shafin 258, al-Imam al-Aini ya ce yuqalu ihtaba ar-rajulu idza jama'a dhahrahu wa saqaihi bi imama. Asali al-ihtiba'u yana zuwa kashi biyu: ka kafa kafafunka sai ka riƙe kafafun da hannu, ko ka kafa kafafunka sai ka yafa mayafi ka riƙe kafafun da mayafin naka. Wannan duka kowanne ana ce masa al-ihtiba'u. Ibaratu Abi Ubaida shine Al-Qasim bin Sallam. Al-Qasim bin Sallam yana cikin malaman farko, shekararsa 1221 rabonsa da duniya, yana da garibul hadis. Yace al-qurfusa'u an yajlisa ala ilyatayhi, mutum ne ya zauna akan duwawunsa, wa yulsika faqidaihi bi batnihi, sai ya kafa kafafun sai ya hada cinyarsa da kirjinsa da cikin shi, wa yahtabi bi yadayhi ba'dha ala saqaihi, ya riƙe kafafun nashi da hannuwansa, kama yahtabi bi saubi, kamar yadda akan rufe, akan riƙe kafafun da mayafi, kuma akan riƙe kafafun da hannuwa. Takunu yadahu makana saubi. Al-imam al-Khattabi shi ma a littafin Ma'alim Sunan a juz'i na 4 shafin 117 ya ce abin da ake nufi da al-qurfusa jilsatul muhtabi, mutum ne ya zauna ya kafa kafafunsa, walaysa huwa al-muhtabi bi sawbihi walakinahu alladhi yahtabi bi yadayhi. Ka zauna ka kafa kafafunka sai ka hada cinyarka da kirjinka, ka riƙe kafafunka da hannuwa. To yana da matsala wannan zama, tunda ba a ce akwai mayafi ba, abu ne mai sauƙi ga wanda yake gabanka ya ga al'aurarka, abu ne mai sauƙi, shi ne ake nufi da alƙurfusa. A littafin at-tawdih sharhu na al-jami'u sahih, Abdurrahman bin Muhammad ad-Dawudi, shekararsa 975 rabonsa da duniya, ya ce al-ihtiba huwa an yuqima rijlaihi, mutum ya zauna sai ya kafa kafafunsa, wa yufarrija baina rukubatai, sai ya buɗe gwiwoyinsa, wa jawfihi, ya ce wa yufarriju baina rukubatayhi wa jawfihi shay'an wa yudira alaihi rida'an, tana yiwuwa ya sa mayafi ya rufe min zahrihi, daga bayansa ya zagaye jikinsa da mayafin ila inda rukubataihi, wa yaqiduhu, kamar da Larabawa suke a da. Idan mutum ya irin wannan zama sai ya sa mayafi sai ya kulle, saboda haka mayafin sai ya riƙe kafafun nashi da bayansa, sai zama kamar mutum ya jingina ne. Wa yaqiduhu fa in kana alaihi qamisun, to wannan zaman inda damuwa take shine idan baka da riga. Amma idan kana da riga au izarun, ko kuwa ka sanya ka daura wani abu a maranka, au sarawil, ko ka saka wando, lam yakun huwa alhadisul manhiyu anhu. Shi wannan malami ya ce wannan zaman babu damuwa, saboda ka dan ka kafa kafafunka ka hada kirjinka da cinyarka, wanda ke gabanka idan kana da wando ba zai ga al'aurarka ba, idan kana da wando ba zai ga al'aurarka ba, ko kuma kana da madauri wanda ka rufe al'auranka da shi kamar salafa. Wa idza lam yudir alaihi shay'an, idan mutum yayi irin wannan zama ya zama ya hada kirjinsa da cinyarsa, fahiyal qurfusa'u, wannan shine ake nufi da zaman hada cinya da ƙirji. Illa annahu yamsiku saqaihi bi yadayhi, ko dai ka riƙe da hannunka, ka riƙe kafafunka, ko kuma ya zama mayafi ne ka zagaya tun daga bayanka har zuwa gaban kafafunka, kamar yadda Larabawa suke yi.
Mu karanta hadisin. Haddathana Musa bin Ismail at-Tabuzaki qala haddathana Abdullah bin Hassan al-Anbari qala haddathatni jaddataya, kakanni na biyu suka bani labarin hadisin nan. Inji Abdullah bin Hassan al-Anbari, yana da mata kakanninsa mata biyu, sai ya ƙirga sunayensu, ya bayyana sunayensu. Safiyatu bintu Ulaibata da kuma Duhaibatu bintu Ulaibata. Safiyatu bintu Ulaiba da Duhaibatu bintu Ulaiba suka ba shi labari. Wa kanata, waɗannan kakannin nawa, Rabibatai Ƙailata, Ƙailatu ce ta rene su, kakannin nashi Ƙailatu ce ta rene su, ita kuma Ƙailatu sahabiyar manzon Allah ce. Ƙailatu bintu Makhrama al'ambariya sunanta kenan. Ƙailatu bintu Makhrama al'ambariya ita ce ta reni, ta yi renon kakannin Abdullahi bin Hassan al'ambari. Ya faɗi sunayen kakannin, ya ce da Safiya bintu Ulaiba da kuma Duhaibatu bintu Ulaiba, dukkansu wato ita Ƙailatu ta rene su, tunda ta rene su kaga sun zauna da ita, ita kuma sahabiya ce. Qalat, sai take gaya musu, ra'aitun nabiyya, na taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, na taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ƙa'idan, yana zaune, alƙurfusa'a, ya haɗa cinyarsa da ƙirjin shi. Ta ce ta taɓa ganin annabi ya yi irin wannan zaman. Asali idan a zamanin jahiliya, idan mutum irin wannan zama, to gaba ɗaya ana ɗaukansa talaka mara kima. Manyan mutane ba sa irin wannan zaman. Kuma har yanzu ma zai wuya ka ga babban mutum ya zauna ya haɗa ƙirjinsa da cinya ya matse, sai talaka. Manzon Allah sai irin wannan zaman. Ta ce falamma ra'aytun nabiyya, tunda na ga annabi yayi irin wannan zama almutakhashshi'a, zaman mai tawali'u, zaman mara girman kai, fil jilsati, almutakhashshi'a fil jilsa, wanda ke tawali'u a zamansa. Ina ganin annabi, ur'ibtu min alfaraqi, sai na kama bari saboda tsoro, tsoro ya kama ta, ta kama bari, tana bari. Wato ya aka yi manzon Allah irin wannan zama? Kaga ya gwada maka a zamanin jahiliya irin wannan zama talaka ke yi, sai manzon Allah ya yi. Allah ka samu koyi da shi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi julusir rajuli, da kuma Sunan Tirmizi. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana da ash-shawahid, yana silsilatu sahiha. Hadisin mujallad na 5, shafi na 157. Wannan shi ya nuna cewar zaman ka haɗa cinyarka da ƙirjinka ba laifi ba ne idan al'aurarka ta ruhu, wanda shi ne dama ƙa'ida da malamai suke magana a kai. Shi manzon Allah da ya irin wannan zama, mayafi ne a rufe da shi ta ko'ina, amma annabi ya haɗa ƙirjinsa da cinyar. Wannan zaman ba laifi ba ne. Kuma bayan hadisin ta akwai ma hadisin Abdullahi bin Umar, kuma yana Sahihul Bukhari. Musamman al'imam Bukhari ya yi babi, shine babul ihtiba'i bil yadi, mutum ya zauna ya kafa kafafunsa kuma ya riƙe kafafun da hannu. Shi al-Imam Bukhari sai ya ce wa huwa al-qurfusa'u, wannan shine zaman da ake kira al-qurfusa'u, zaman hada cinya da ƙirji. Ya kawo hadisi na 6272, hadisin Abdullah bin Umar. Shi ma Abdullah bin Umar ya ba da labari, ya ce ra'aitu Rasulullahi bi fina'il Ka'ba, na ga annabi a farfajiyar Ka'aba, a farfajiyar Ka'aba, muhtabiyan bi yadayhi hakaza. Naga manzon Allah yana zaune ya kafa kafafunsa, ya riƙe kafafun, ya hada cinyarsa da kirjinsa. Wa wasafa bi yadayhi al-ihtiba, kuma Abdullah bin Umar sai ya siffanta yanda ya ga manzon Allah yayi. Shine al-Imam Bukhari ya ce wa huwa al-qurfusa'u. Kaga kenan annabi ya hada cinyarsa da kirjinsa, yayi irin wannan zama. Don haka zaman ba laifi ba ne. Inda zaman yake zama laifi, Tunda in ban manta ba, hadisin da muka fara karantawa, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya hana zaman, shine farkon karatunmu, shine al-ihtiba. Annabi ya hana zama iri biyu, wato sanya tufafi iri biyu da kuma cinikayya iri biyu. Sanya tufafi, salon sanya tufafi iri biyu, sai daga ciki Abu Sa'id al-Khudri ya ce akwai al-ihtiba'u. Al-ihtiba'u shine ka zauna ka kafa kafafunka, ka zauna ka kafa kafafunka, sai ya zamanto ka yafa mayafi ya rufe. Idan ya rufe babu laifi, amma idan mayafinka bai rufe al'aura ba, to inda haramun yake zuwa kenan. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya koro hadisai din a jere saboda ya bambanta mana zaman da annabi ya hana da kuma wanda shi yake yi. Wanne ne annabi ya hana? Zaman iri ɗaya ne. Idan ka zauna ka kafa kafafunka, wannan zama shi ake kira al-ihtiba. Idan ka saka hannu ka riƙe kafafun ta gaba, ko kuma ka sa mayafi ka rufe gabanka, wannan ba laifi ba ne. Babban abin da ake dubawa shine kasance al'aurarka ba ta bayyana ba. Amma idan al'aurarka za ta bayyana, to zaman shine wanda manzon Allah ya haramta. To abin da yasa ake kiran shi al-qurfusa, wato ana kiransa al-qurfusa idan mutum ya hada cinyarsa da kirjinsa ya kai makura. Al-Usaymin, Ibn al-Usaymin a littafin Ash-Sharh al-Mumti a mujallar na 4 shafi na 254 yayi magana game da nau'ukan zama wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda al-Imam Bukhari yake karanta mana su ɗaya bayan ɗaya. Babi na gaba shine at-tarabbu', ko babu tarabbu'. To wannan babi yana buƙatan bayani kuma lokacin mu ya ja, saboda haka za mu sake tashi daga kan wannan babin insha Allah a darasi na gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka dace da faɗa daidai. Wanda yana tambaya wai akwai kayan da ake saya wai no test. Wani misalin za ka sai rediyo, TV, dama an rubuta ba gwaji, ka ɗauka kawai. Bayan magana da muka yi kenan shine bai'ul garar, cinikin kasada. Cinikin kasada haramun ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.